Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Ana sa ran za a sanar da komawar Raheem Sterling zuwa Chelsea a hukumance yau ko gobe, BBC wato Sport ce suka ruwaito wannan rahoto. Chelsea na son kammala cinikin 'yan wasa uku a cikin kwanaki masu zuwa. 'Yan wasan sun haɗa da Raheem Sterling yau ko gobe, Nathan Ake, Kalidou Koulibaly. BBC Sport ce shi ma ta ruwaito wannan rahoto. A gefe guda kuma Rennes ta janye daga cinikin Samuel Umtiti saboda ɗan ƙasar wato Faransa ya kasa tsallake gwajin lafiyarsa. eSport ce 3 ta ruwaito wannan rahoto. Duk dai a cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Raphinha zai tashi zuwa Barcelona a yau don kammala komawarsa daga Leeds United. Bayan kammala wannan cinikin, Barca za ta ƙara matsawa kan Robert Lewandowski kuma tana da ƙwarin gwiwa cewa za su iya samun hakan a kan burinsu, wato Fabrizio Romano ta ruwaito wannan rahoto. Bayern Munich na son a ƙayyade wato Euro miliyan 50 da har zuwa ƙarin Euro miliyan 10 a kan Robert Lewandowski, Sport Bild ce ta ruwaito wannan rahoto. Manchester United na gab da biyan Euro miliyan 55 a Ajax a kan wato Lisandro Martinez. Kulob ɗin Holland ɗin yanzu ya yi la'akari da barin mai tsaron ragar baya wato ya tafi, wato Mick Babel ta ruwaito wannan rahoto. A gefe guda kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta nemi a cire wato hoton Memphis Depay daga wasu abubuwan tallace-tallace da suka yi a Amurka. Daga ƙarshe kuma za ku ji cewa wato Marco Asensio baya son barin Real Madrid, shi da wakilinsa sun yi imanin cewa ba za su sami tayin wato sabuntawa daga ƙungiyar ba ta Madrid, amma sun nutsu game da lamarin. Kwantaragin ɗan wasan na yanzu wato zai ƙare a bazara mai zuwa. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan muka kawo ƙarshen labarun wasanninmu na safe. Don haka a danna alamar subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin jin mu da ɗauke da sabbin wasu labaran wasannin ƙwallon ƙafa a koda yaushe. Wato da zaran al'amari ya faru za ku ji shi a cikin wannan tasha tamu. Kai dai danna alamar subscribe akan wannan tasha tamu sannan ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da labaran wasannin ƙwallon ƙafa da ɗumi su. A kuma danna alamar like sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Kana kuma muna son ku riƙa yin comment akan duk wani bidiyo da muka kawo muku. Ta hakan ke sa muna gane cewa abubuwan da muke kawo muku sun yi daidai da ra'ayinku ko kuma akwai 'yan gyare-gyaren da kuke so mu riƙa yi a kai. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.